A tutorials namu na yau za mu bayani ne kan yadda za ka iya ɓoye DApp browser ka da ke cikin Trust Wallet. Wacce DApp browser, kamar da mun sani, a ɗaya ce daga cikin abin da ake iya shiga ta cikin Trust Wallet mu yi swapping na duk wani coins da muke so. Whether wannan coins ɗin yana kan Ethereum blockchain ne ko kuma yana kan Binance blockchain. Ma'ana za mu yi swapping ɗin a cikin PancakeSwap ne ko kuma a cikin Uniswap. So muna shiga ne ta cikin DApp browser. To ta za mu iya shiga a DApp, ta yadda za mu iya ɓoye wannan DApp browser tamu a cikin Trust Wallet ba tare da wani in ya shiga zai iya swapping ba? Mu da muke so in mun zo za mu swapping, za mu je mu kunna. So kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorials ɗin, muna da buƙatar a taɓa mana alamar subscribe, sannan a taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. So kamar da muke kallo, wannan shine cikin Trust Wallet, gashi mun riga mun shigo. Sannan kuma DApp browser da muke magana, wannan ita ce DApp browser wanda ta cikinta ake iya shiga a je a yi swapping na duk wani coins da ake so. Kamar da muka ce, whether ko za ka yi swapping ɗin wannan coins a cikin PancakeSwap ko kuma cikin Uniswap ko ma da cikin wanne swapping za ka je kai, so ta nan ake shiga a je a yi. To ta yaya za mu iya kulle wannan DApp browser tamu wanda za mu ɗauke ta a nan gurin, ba za a ganta ba kwata-kwata har sai lokacin da mu muke da buƙata za mu yi swapping, sai mu da mu zo mu kunna ta? So abin da za mu yi na farko a nan gurin shine, kamar da muke kallo a ƙasan nan gurin akwai settings, wanda za mu taɓa wannan wajen alamar settings ɗin. Idan mun taɓa, zai kai mu ga fuska ta gaba. Kamar da muke kallo, gashi ya riga da ya buɗe mana wannan fuska. Idan mun duba a sama, za mu ga akwai wajen wallet, sannan akwai wajen security, akwai wajen push notification, akwai wajen prepare, sannan akwai alert, wallet connection da dai sauransu. So da haka nan gurin inda za mu shiga a nan gurin shine za mu shiga a preference. So da haka za mu shiga wannan wajen kamar da muke kallo. Da zarar mun shiga a sorry, preference, sorry, kamar da muke kallo, da zarar mun shiga a wannan fuska ce za ta bayyana kamar da muke kallo. Kamar da muke kallon wannan fuska da ta bayyana, a sama akwai wajen currency, inda a ƙasa kuma akwai wajen DApp browser. So da haka a nan gurin da za mu taɓa na gaba shine za mu shiga wannan wajen DApp browser, saboda dama mai DApp browser ita muke so mu ɓoye ta yadda wani ba in ya zo cikin Trust Wallet namu ba zai iya amfani da ita ba har sai mu da muke buƙata za mu zo mu kunna ta. So bacin mun taɓa wannan wajen DApp browser, wannan fuska ce ta bayyana kamar yadda muke kallo. Idan muka duba, za mu ga a wannan wajen DApp browser namu, za mu gansa gashi an riga an kunna shi, ma'ana za mu gansa a enable kamar yadda muke kallo. Gashi nan mun gansa a enable, ma'ana mai yana nuna cewa mai DApp browser mu a kunne take, ta yi displaying akan Trust Wallet, wanda yanzu mu kuma ba ma so mu ganta a cikin Trust Wallet har sai mun buƙata za mu dawo mu kunna ta. So da haka abin da zai fara nan gurin shine a yanzu nan za mu kashe ta ne kamar da muke kallo. Gashi mun riga da mun kashe ta. Idan mun duba nan, za mu ga gashi mun riga da mun kashe. So wannan shine ke tabbatar mana cewa mai mun riga da mun kashe DApp browser. Idan mun koma a cikin Trust Wallet, ba za mu tarar da ita ba. Da haka ne zuwa nan za mu koma baya can wajen DApp browser mu domin mu gani ta kullu ko bata kullu ba. So kamar da muke kallo, gashi za mu ga mai DApp browser nan ta riga da ta kullu, wanda ɗazun da mun duba za mu ga a nan wurin da na yi circling akwai DApp browser a wajen, wanda yanzu gashi mun riga da mun kashe ta, ta yadda ba wanda zai iya shiga mana swapping har sai mu idan mun buƙata za mu da mu zo mu kunna ta. So da kuma idan muna so kuma mun kashe ta kamar da muke kallo, muna so kuma yanzu mu kunna wannan DApp browser ta, a the same process da muka bi wancan shi za mu ƙara komawa, inda za mu taɓa settings kamar da muke kallo. Bacin mun taɓa settings, zai kai mu fuska ta gaba, ma'ana nan wurin kenan. So da haka a nan gurin kuma za mu taɓa a preference. Idan muka taɓa preference, shi ma zai kai mu a fuska ta gaba, wanda zai kawo mu wannan wurin, wanda daga nan gurin ba mu manta ba za mu taɓa wajen DApp browser ne. Idan mun taɓa wajen DApp browser, kamar da muke kallo, zai buɗo mana nan. So da haka yanzu abin da zai faru a nan gurin shine, tunda muna so kuma yanzu mu sake kunnawa, sai mu taɓa nan gurin domin ya dawo open. Idan mun taɓa, za mu ga dawo open kamar haka. So da haka yanzu anan za mu yi back mu koma, za mu tare kuma yanzu mai DApp browser mu ta dawo. So kamar da muke kallo, gashi a DApp browser ta riga ta dawo. So wannan shine da ake iya shiga cikin Trust Wallet ka kulle DApp browser ka, sannan kuma ka kunna ta a daidai lokacin da kake da buƙata.
So kar ku manta kuna tare da channel ɗin YT Crypto. Ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.